الرحيم. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم ينشئ ثم الله ينشئ النشأة الآخرة.
ثم الله.
إن الله على كل شيء قدير. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 8 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Suratul Ankabuti, kissan Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam. Amma aya da za mu tashi ta 20, inda Allah ce qul siru fil ardi fanzuru kaifa ba da al khalqa. Ai ku kewaya cikin ƙasa don ku ga yadda Allah ta'ala ya fari halitta. Thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah. Sannan Allah zai halitto ɗaya halitto wancan daban bayan wa'annan sun ƙare. Ita dai wacce halittar ta farko za a sake tsara ta a yi mata halitta irin wata halitta mai aminci. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Yu'adhibu man yasha, yakan azabtar da wanda ya ga dama in ya saba masa. Wa yarhamu man yasha, yana jin ƙayin wanda ya ga daman jin ƙayinsa. Wa ilaihi tuqlabun, kuma gaba ɗaya gare shi kuke komawa ko za ku koma. Wama antum bi mu'jizina fil ardi, ku ba masu gagara ba ne ba a cikin duniyan nan, ba za ku gagara ba. Allah ta'ala na da iko akan kowa. Wala fis sama, ba za ku gagara a sama ba. To a ƙasa ma wurinku ba ku gagara ba, yaya sama da ba wajen ku ba. Wama lakum min dunillahi min waliyin, wama lakum min waliyin, ba ku da wani mataimaki, wani wanda zai tsaya muku ba Allah ba na kusa-kusa.
Wala nasirin, ba ku da mai agaza muku daga waje. Wannan su ne ayoyi. To dai kamar yadda aka ce, aya ta 20. Wasu tafsiran ba a rubutawa, don ya kamata in kana rubuta ɗin ko tambaya za ka yi, yana da daɗi ka ce aya ta 19 da aka ce awalam yarau, ko kuma wani abu da ke ciki. Amma wannan ta 20, qul lahum kenan, ka faɗa musu ya Rasulallahi, ko kuma ya kai mai kira da kiran Allah Annabi Muhammad. In hasala ma'ahum raibun wa shakkun fil ibtida'i, idan shakka da kokanto ya samu mutanen nan fil ibtida'i wurin ƙirƙiro halitta, farkon halitta. Da Allah wasu su ce Darwin ya ce kaza, wacce tsiya ta ce kaza, wancan jakin ya ce kaza, wancan san ya ce kaza. Ta ku koma ga Allah, ga abin da Allah ya ce, siru fil ardi. To ai ma sai ku kewaya duniya. Bi abadanikum, da jikkunanku an kun so ku tafi da kanku. Wa qulubikum, ku tafi da zukatanku. Fanzuru kaifa ba da al khalqa. Ku duba ku ga yadda Allah ya ƙirƙiri halitta. Fa innakum satajiduna umaman min al-adamiyyina. Idan kuka kewayen, za ku samu wasu jama'a na ‘yan adam, wal hayawanati, da masu rai kuma daban-daban, la tazalu tujadu shay'an fa shay'a. Ba su gushe ba, ana samun su kaɗan-kaɗan. Wata jidunan nabata wal ashjara, za ku tadda itatuwa, tsire-tsire da itatuwa, kaifa tahadduthu waqatan ba'da waqati, yadda suke tsirowa su girma lokaci bayan lokaci. Kaga irin wancan icen Allah ya bashi nau'in daɗewa, wancan icen mai saurin ƙarewa, mai saurin mutuwa. Wata jiduna sahaba warriyaha wa nahawaha mustamirratan fi tajaddudiha. Kuma za ku samu gizagizai da iska da take tara gizagizan tana kora su, wa nahawaha mustamirratan, tana ci gaba tutur tun Adam fi tajaddudiha. Bal kai bari wannan ma maganan ba wannan kaɗai za ku gani ba. Alkhalqu da'iman fi bada'in wa i'adati. Halittu tutur suna cikin faruwa da dawowa, su faru su dawo. Domin dai damina ta zo, rani ya zo. Da abin da damina ta haifar, rani ya cinye, ya cinye, ya zubar da irin, damina ta sake ƙyanƙyashewa, ranin na ya zo ya cinye. Haka ake ta yi. Yanzu dai in ka fita daji ka ga ko'ina ya bushe murus, ya bushe. To haka nan in an jima wasu watanni nan gaba cikin ikon Allah, in an ce ka shiga wani wurin ba za ka shiga ba saboda rukuki, ba ka sa abin da za ka tara a ciki ba. Da kai da gonanka kana tsoron shiga tun da in tana da yawa. Balle a irin wannan zamani in ka fara tafiya, kai ma kana tafiya kana kasa kunne, kana jin wani abu da bai baka ba, haba sai ku yi waje tare. To haka, to in ka duba na ce ka Allah da iko, ina da iko zai iya bayan halittun nan sun kare ya sake dawo da su sababbi da irin wata halitta wacce tafi ta farko. Fanzur, ka duba ilaihim waqata mautatihim sugura. Wato a bar magana gizagizai da ruwa kenan. Yanzu ka dawo ma ƙaramar mutuwa. Ƙaramar mutuwa. A ce maka ƙarfe 1 in ta yi, da kanka an ce shiga wani layin ba za ka shiga ba. Tunda da kallon cikin lan za ka ƙone tashin hankali, tashin hankali. In ma kannuka kannuka, wa in ma duhu duhu, ko kuma kaga ko ina ga wani da baƙin kaya yana zaune.
Yanzu kaman a ce misalin irin su mu 'yan Kaduna nan. Ina ni ban san sunayen wurin ba, ce ne kuke ce mata ne daga ran da ba na ka ɗauko hanyar nan. Kai ɗan kasuwa. Daga wancan nan da ba ɗin inda hawan na yake daga ka cuso ka kana ce kana neman fanteka. Inda rana ne yanzu na ji akwai tashin hankali. Go? A yanzu da rana ka ce za ka bi ta nan ka ɓulle ta can, ba dai a tafiya ba, sai dai wani abu za ka saya dole. Amma ka kwamace ka zagaye. Amma ƙarfe 2, wajen ƙarfe 2 ka shiga wurin nan ba kowa. Ina duk jama'an nan babu, kowanne ya shiga ya ɓoye. Za ka ce kayi. Haza mautatar sugura. Mautatar sugura. Sai dai ka ga mai gadi can, ka ga masu zagayawa nan, kai in ka ci gaba da biyo wurin nan ma za su ce yaya dai malam, daga ina kake? Hanya ce na biyu ke to wuce. Mautatar sugura. Ka tafi da nisa ko layukan mu nan. Biyu na yi in ka fito za ka ga ko ina yayi tsif. Hadha mautatu sugura. Fanzur ilaihim waqata mautatihim sugura. Wato annabu kenan. Wa qad hajama alaihim al-layl. Dare ya faɗo masu bi zalamihi, da duhunsa. Fasakanat minhum al-harakat. Duka wata harka, wani zirga-zirga yayi tsif. Wan qata'at minhum al-aswat. Sautuka ma sun yi shiru. Wasaru fi furushihim wa ma'awahum kalmayyiti. Sun koma cikin shimfiɗunsu da maɓoyansu, gidajensu, tamkar sun mutu. ‘Yan yara yaran nan masu tsalle-tsalle da masu menene duk sai ka nema ka rasa. Kowanne ka je ɗakin su ka ga sun shimfiɗu. Shiru kake ji. Haza shabihu bil qiyamati ko bil mauti jami'an. Thumma innahum lam yazalu, ba su gushe ba ana nan ala dalika tula lailihim hatta falakal asbah, ha asbahi ta faso. Daga nan za ka fara jin tsuntsaye na ta yi, zan za ka ji bayan Allah na hayya al as-salatu khairun minan nawm. Wannan ya tashi, wannan na Allah ya tashi, wacce baiwa Allah ta tashi, wanda su tashi, haya haya za ga rayuwa ta fara. Haba malam, kafin 7 an koma kamar da. Fantabihu man raqadatihim, ainihin sun farka daga baccinsu. Wa bu'ithu min mautatihim, an tashe su daga mutuwarsu, amma ƙaramar mutuwa ko? Qa'ilina alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Duk bawan Allah zai faɗi wannan, duk baiwar Allah za ta faɗi wannan. Kana duba ce ikon Allah, dare ya zo mun kwanta, gashi yanzu gari ya waye. Allah muna godiya gare ka, wanda Allah nan shi ya raya mu bayan da ya kashe mu mautata sugura, kuma ilaihin nushur, komawa gaba ɗaya na gare shi. ولهذا قال ثم الله بعد الإعادة. Sannan bayan nan, bayan wannan dawowa, yunshi'un nasha'atal ukhra, yakan halitto su tasowa kuma daban. Wahiya an nasha'atu allati la taqbalu mautan wala nauman. Wannan halitta da za a sake halittowa, halitta ce da za a yi wa halittun da ba sa karɓar mutuwa. Ko me za ka sha ba za ka mutu ba, duk duka ba zai kashe ka ba. Maganar mutuwa babu ita yanzu. Imma daɗi zalla wa imma wuya tantagarya. Wala nauman, ba bacci. Wa innama huwa al-khulud wad-dawamu fi ihda ad-darain. Ai kawai dawwama ce ga ta nan. Wad-dawamu, da ɗorewa, fi ihda ad-darain.
Imma darun na'im wa imma darul azab, ko a ce masa darul bawar. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Fa qudratuhu ta'ala, ikon Allah Tabaraka wa ta'ala, la yu'jizuhu shay. Ba wani abu da zai gagare Allah. Wane mutum? Ko faɗi ma ba daɗi, amma tun da Allah ya faɗi sai a faɗi. Wa kama qadira biha ala al-ibtida'il khalqi, kaman yadda yake da iko da wa'annan halittu bisa ƙirƙirowan farko. Fa qudratuhu ala al-i'adati, ƙudurarsa akan dawo da halitta na min babi aula wa ahara. In ka tadda mutum shimfiɗe a ce ma ya mutu wannan, a juya a juya ya mutu, a yi masa wanka ya mutu, a sa shi alfafa a ƙunshe ya mutu, yana ji a ɗauka a sa a makara ya mutu. To ko kana shakka za ka ce kai da gaske ya mutu. Wanda ke da ikon halitta shi a farko yana da ikon sake ta da shi. Dan ya kamata duk inda ka galli gawa, ka dubi gawa, ka dubi yadda ka kalla, ka sake kalla, ka ce kai Allah mai iko. Wanda yake da ikon halitta ka ya kashe ka, ina da ikon sake tayar da kai sama da wannan. Tunda yin farko ya fi wuya, za a sake dawowa. To aya ta 21, yu'adhibu man yasha wa yarhamu man yasha, ai huwa al-munfaridu bil hukmi al-jazai. Allah ne wanda ya kaɗaita da hukuncin sakayya. Wa huwa ithabatu ta'iina, shine sakawa masu biyayya, wa rahmatihi, wa ta'dhibul asina, azabtar da masu taurin kai wanda ba sa jin magana, wattan kili bihim, da wuyatar da su. Wa ilaihi tuqlabuna, ga Allah gaba ɗaya kuke komawa. Ai tarji'una ila dari allati biha tajri alaikum ahkamu azabihi wa rahmatihi. Za ku koma al'umman Annabi Muhammad, da a tattara gaba ɗaya, za ku koma ila dar, zuwa can wani gida, allati biha tajri alai, allati biha, a wancan gidan ne tajri akamul azabi wa rahmatihi alaikum. Hukunce hukuncen azaba ko jin kai na gudanawa a kanku a wancan gidan da za a koma. Faktasibu fi hadhihi ad-dar ma huwa min asbabi rahmatihi min at-ta'ati. Don haka duka wannan dogon labari da aka ɗauko na wannan ayan ko da wacce ɗin duka gaba ɗayan ka haɗa, kun ga hanya a yanzu fitacce abin da ya kamata a yi, faktasibu, ku tattara ainihin ma huwa min asbabi rahmatihi min at-ta'ati ainihin fi hadhihi dar. Ku tattara ainihin, an ce ku tattara ma huwa, abubuwan da shi ne min asbabi rahmatihi, hanyan samun jinƙayin Allah min ta'ati. A ina za mu tattara su? Fi hadhihi dar. Ka san dole mu tattara sallah, mu tattara qiyamul laili, mu tattara wannan ɗan ciyar wanda ake kaɗan kaɗan, mu tattara hatta mu da yake abun da yawa an ce har kalma da za ka faɗa wa ɗan uwanka ya ji daɗin ta sadaka ne gare ka. In ka duba ka duba ka rasa abin da za ka yi mutane, ka yi mutum magana mai daɗi. Ba fa sai ka kawo masa cin naman mutane ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ka isa son da zuwa, shikenan. Ka gano da ce ka wannan bawan Allah shi ma taran ya ganka sai yayi masa ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allah ya kawo. To haka wannan abin din lada za a rubuta maka. Wannan na jin daɗi banda assalamu 10, rahmatullahi 10, barakatuhu 10, 30.
Shi ma duka ka tara ka zuba a jakarka. Ga sadakar da kai masa, kai masa murmushinka, sakin fiskanka gare shi, shi ma a kamfata maka abun da ake kamfatawa, a sa ma a kwananka, ko a sanya maka a buhunka, ko a jefa ma a kwantenanka, duk za ka same su gobe kiyama a haɗe. Saboda duka kana tara wa'annan don ka samu rahamar Allah. Ta dalilin wa'annan abun da ake tattarawa kaɗan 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 kaɗan. Wannan yana nan da Ramadana da ba Ramadana ba, kai dai na Ramadana ya fi lada. Tunda ana cewa aikin alheri a Ramadana daidai yake da farilla, farillar Ramadana daidai take da farilla 70. To ka kuwa sai a dinga yin su da kyau da kyau, lokaci ne na ainihin abin nan tattarawa, sai a tattara. Dan haka nan tun dai da Allah aka ne yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha. An gama, sannan bayan nan fa wa ilaihi tuqlabun. To kaga masu hankali faktasibu fi hadhihi dar. ماذا نكتسب؟ ما هو من أسباب رحمته من الطاعة. Wabta'idu min asbabi azabihi. Ko nesaci daga duk wasu hanyoyin fusata Allah na azabarsa, wa huwa al-ma'asi. Wannan kenan. Sai aya ta 22. Wannan shine riban halattar wurin tafsiri. Ko da ce aka ce yau an yi tafsiri, mai ka fa'idanta? Eh to, ni da aya ta 20 da na fa'idance kawai, kun ga yanzu kawai mu daɗa kyawawan ayyuka. Ni na ji na gani, za a ga abin da zan yi. Sannan mu nesanci mugayen ayyuka, za mu samu kaza. Don muna jin wannan ana faɗi, amma gashi a rubuce. Aya ta 22. Wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis samai. Aya ha'ula'i jama'a, ya wa'innan jama'a, ya jama'ar Allah, ya jama'ar manzon Allah, almukadhibuna almutajarri'una, masu ƙaryatawa, tunda jama'ar annabi nau'i biyu ne, akwai ummatul ijaba, akwai ummatul da'awa. Wannan kaga da'awan ne, ummatul da'awa, al'umman annabi ne tunda ya kira su. Masu ƙaryatawa nan ku daina kala, almutajarri'una, masu rufe ido alal ma'asi. La tahasibu annahu maghfulun ankum. Kun ga, kada ku ɗauka fa cewar an shagala daga gare ku. Abinda duk kake a ƙididdige yake. Aw annakum mu'jizuna lillahi fil ardi. Ko kada ku yi zaton za ku gagari Allah a ƙasar nan, a doron ƙasa, wala fi sama. Fala tagurrannakum qudratukum wa ma zayyanat lakum anfusakum wa khada'atkum minan najati min azabillahi. Fala tagurrannakum qudratukum, kada damar da kuke da ita ta ruɗe ku. Wa ma zayyanat lakum anfusukum, da abun da ranku al'ammaratu bisu'i ta shirya maku. Wa khada'atkum, abun da wannan ran ta yaudare ku da shi. Minan najati, na tsira, min azabillah. Ba ka sanin ka tsira daga azabar Allah sai ka ganka a aljanna. Ina jin cikin sabbai Abdullahi dan Mas'udu ne radiyallahu anhu. Yace shi yanzu da za a ce kafarsa ɗaya na gidan aljanna, ya taka, ɗaya na daga waje. Ya rage Allah ya ba da izini ɗayan ma ya harba ta shiga gidan aljanna. Da za a dakatar da shi a tsaka a ce masa, ya Abdullahi, me kake so? Yace zan ce Allah a mai da ni ƙasa. Tunda ba dole ne ɗaya kafa ta harbu ba, akwai ban tsoro. To ashe kenan baka da wani abu da zaka ce kana da tabbas. Kullum kana ibada kana kuka, kana ibada kana ɗarɗar, kana kiyayewa kana ɗarɗar. Duk abun da zaka yi ko kake yi kana tuna saduwarka da Allah.
Kana fata abun nan da kai bayan dalilai da kake da su, kuma kana fatan daidai ka yi shi kamar yadda Allah nan ya faɗi, amma kana ɗarɗar saduwa da shi. Saboda haka nan kiyaye mayaudariya ce. Falastum bi mu'jizina Allah fi jami'i aqtaril alam. Ku ba ku kasance masu gagarar Allah ba a cikin gaba ɗayan yankunan wannan duniya. Wato ba kaman duniya ba mu ce gaji mutum na kirari shi ne wanan nan da ake ji wanda ya gagari hukuma. Duk da kila ɗaurin gindi yake da ita hisa ya gagari hukuma. Amma zai fito ya kirarin sai ce gashi na kafofin watsa labarai shi ɗin nan shi ne wane an masa kaza kuma ya gagara. Ina baka gagari Allah ba. Wallahi baka gagari Allah ba. In kana maganan kai wane ne sai mu ce ina Fir'auna. Ta kai shi gaban jama'a ya tara ya ce ana rabbukumul a'la. Ina Hamana. In kai kana ganin kai na fada ne. Ina Ƙaruna. Wanda bai dukiyarsa ba ta lissaftuwa sai dai a lissafta ta da makullanta. Makullanta sun gagari katti 10 ɗauka. Ka dubi dai ƙato wanda zai tashi yunƙuri ga makulli nawa zai ɗauka. Amma ƙato 10 ba su iya ɗaukan su. Ba kwashe makullan na shagunansa da kamfanoninsa sun fi ƙarfin ƙatti 10. Ina ya mutu. Kaga ba za ka iya faɗa da addini ba. Ka karyo kawai ka bi. Ka daina tunanin za ka iya dakushe addini. An baka kwangila an ce je ka yi kaza, ka ɓata kaza, ka shirya kaza, za a baka kaza, in ka shigar da shi kana da kaza, kana wahalar da kanka ne. Kuma za ka dawo ka tozarta tun ba je ko ina ba. Kama karyo ka zo a bi Allah da kai, ka samu tsiran duniya da lahira. Ka shiga cikin musulmai, cikin mabiya Annabi Muhammadu, ka dokan littafin Allah da sunnan manzon Allah, nan ne kadai wurin tsira. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin, ba ku da wani majibinci wanda ba Allah ba, ya tawallakum fayuhassila lakum masalih dinakum, ya sama muku maslahohin addinin ku duniya ku. Wala nasirin, ba ku da mai taimaka muku, yansurukum fayadfa'u ankumul makariha.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
والذين كفروا بآيات الله, وإنن da suka yi taurin kai, suka ƙaryata, suka kafirce da ayoyin Allah, wa liqa'ihi, suka ƙaryata tashin alƙiyama, saduwa da Allah, ula'ika ya'isu min rahmati, wannan ai sun fi dare daga rahama, ba sa ma ko neman ta. Wa ula'ika lahum azabun alim, wa'annan suna da azaba mai raɗaɗi bai wuya. Aljaza'u min jinsil amali, irin abun da aka yi suke yi da irinsa za a saka masu. Ita wannan aya ta 23, yukhbiru ta'ala man huwa alladhina zala anhumul khairu wa hasala lahum ash-sharru. Allah ta'ala na ba da labari wa'innan da ainihin man hum wa'innan da alladhi zala alkhairu anhum, alheri ya fita daga gare su kwata-kwata, suna cikin sharri. Wa hasala lahum sharru, sharri ya tabbata gare su. Wa annahum alladhina kafaru bihi, sune wa'annan da suka kafirce da Allah, wa bi rasulihi, da manzonin Allah, wa bima ja'uhum bihi, da abun da kuma suka zo musu da shi.
Abunda manzonin suka zo da shi. Wa kazzabu bi liqa'illah, suka ƙaryata saduwa da Allah. Mana alƙiyama kenan, tsayuwa a gaban Allah. Falaisa indahum illa dunya. So kafirai ba su da komai wurin sa ba duniya ba, duniya kawai. In za su samu duniya a tafi da su, idan babu duniya to ba za a tafi da su ba. Su ne za ka je suna cewa mu ba za a cutar da mu da addini ba. Falidhalika aqadamu ala ma aqadamu alaihi. Wannan yasa suka gabatar da kansu bisa abubuwan da suka gabata gare shi. Min shirki wal ma'asi. Saboda ba su yadda da saduwa da Allah ba. Li'annahu laysa fi qulubihim ma yukhawwifuhum min aqibati dhalika. Domin lamarin laisa fi qulubihim laisa ma yukhawwifuhum, babu abun da zai firgitar da su a cikin zukatansu min aqibati zalika, na aqiban abun da yake tasowa. ولهذا قال أولئك يئسوا من رحمتي. Wayannan sun fidda daga rahamar Allah, to tunda ba su imani da Allah ba. Ai falidhalika lam ya'malu sababan wahidan, ba su aikata dalili ɗaya ba, yuhassiluna bihi rahama, wanda za su samu rahama saboda shi. Wa illa falau tami'u, da sun yi kwaɗai fi rahmatihi la'amilu lidhalika a'mala. Inda suna neman rahamar Allah, ai da sun aikata ayyuka, da sun bar abin da Allah ake fushi da shi, da sun ci gaba da aikata abubuwan da Allah yake so. Wal iyasu min rahmatillahi, fiddare daga rahamar Allah, min a'zamil mahaziri, na daga cikin mafi girman abubuwan bata da hankali. Wa huwa nau'ani, iyasul kuffari, akwai fiddare na kafirai a ainihin minha, ma'ana daga rahamar kenan. Akwai fiddaren kafirai daga rahama. Wa tarkuhum jami'a sababin, da barin su gaba ɗaya duk wata hanya yuqarribuhum minha, da zai kusantar da su zuwa ga rahama. Duk wata hanya da za ta kai su ga rahamar Allah sun batta. Wa iyasul usati, akwai fiddare na masu sabo, bi sababi kasrati jinayatihim, saboda yawan laifukansu. Aw hashathum, laifukan suka tsoratar da su, fa malakat qulubahu fa ahdatha laha al-iyas. Daga nan su kalli laifin su ce kai, su kan sun fidda rai. Wa ulaika lahum azabun alim, suna da azaba. Wa'annan da suka fidda rai dina suna da azaba mai raɗaɗi, ai mu'limun muji'u. Wa ka'anna hadhihi al-ayat, ai kai ka ce wa'annan ayoyi mu'taridatun baina kalami Ibrahima ainihin liqaumihi wa raddihim alaihi. Kaman gittowa suka yi wa'annan magan wa'annan ayoyi sun faɗo ne tsakiya tsakanin kalamu Ibrahim liqaumihi, maganan Ibrahimu da yi wa mutanensa, wa raddihim alaihi, da raddi da mutanensa suka yi masa. To wannan ayoyi kaga sun gitta ne a tsakiyar magana din. Maganan Ibrahimu ga kiran da yi wa jama'arsa, sannan su wa'annan ayoyi suka gitto sai aka kawo raddin da mutane suka yi wa Annabi Ibrahim. Abin da yadda ka sana ce jumla itiradiyya, wallahu a'lam bi zalika. Na'am. Yawa eh, walazina kafaru sufa wannan ayoyi walazina kafaru. Kaga gittowa suka yi a tsakiya, wallazina kafaru a ainihin kaza kaza zuwa ainihin abin nan din. Na'am.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وقال إنما اتخذتم من الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Kaga wannan shine raddin da suka yi wa Annabi Ibrahim. Da can ya kira su ku yi imani da Allah, ku aikata kaza, ga kaza Najeriyan ku za ku samu kaza, za a yi kaza. Waccan magana ta gitto, sai gashi su kuma yanzu za su mai da magana. Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu qutuluhu. Ba wani abu ne ba amsan da mutane suka bashi ba Annabi Ibrahimu, illai kawai cewa suka ce masa ku kashe shi. Wai mai maganarsa ta farko me yake cewa? Idza qala liqaumihi i'budullaha wattaquhu. Ko da farkon magana, ku bautatawa Allah, ku kiyaye shi. Amsar fa uqtuluhu. Ku bautatawa Allah, ku kiyaye Allah, ku yi da'a, ku kiyaye Allah. Su kuma kawai amsan mutanensa ku kashe shi. Kai, wannan zalunci ai ya kai zalunci. Da ca suka ce mu ba za mu yi ba, kai dai je kai, ai da dan sauƙi sauƙi. A'a, kawai maganan mutanensa, tunda maganan ta riga ta shiga ba su da mafita. Ai kaga ko tambaya in ana irin a wani irin wannan kato, ko tambaya ba su bi ba sa, to me zaka tambaya? An riga magana ce kullalliya, nassi ce ta fito a fili. In ma ka tashi ka tashi, to me zaka tambaya? Ka riga ka gano ga abin da ake nufi, ga ku ci ku yi alwada a Allah, ko kiyaye shi. Wannan shi ne kaza, wannan shi kaza. Suka duba, suka duba, suka rasa amsar da za su bashi illa kawai uqtuluhu. Sai kun ji. Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu uqtuluhu aw harriquhu, wa nafs ash-shay, fa anjahu Allahu minan nar. Kaga na ƙarshen aka ɗauka kenan. Ba kashe shi mai ma'ana majalisar gwamnati ta kasu kashe biyu: gwamnatin kafirci, gwamnatin Namarudu. Yanzu dai wannan ɗan taluki kawai babu yadda za a yi da shi ma, komai ma a tarkata a bari a kashe shi. Cikin 'yan majalisar suka ce a'a, kada a kashe shi, kawai a yi masa mummunan kisa. Mummunan kisa, a haɗa ice duniya ta zo kallo, a jefa shi a ciki ya ƙone ƙurmus. Wani ba zai ƙara sha'awa zo ya ce maka ku bi Allah, ku ji tsoron Allah ba. Harriquhu. Nan suka zartar da na ƙarshen. Fa anjahu Allahu minan nar. Allah ya tseratar da shi daga wutar. Wannan ya nuna wuta ba ita take ƙonawa ba, mai wutar ne yake ƙonawa. Da wuta ita ke zafin ta ke ƙonawa, da ta ƙona Annabi Ibrahim. Amma da yake Allah ke ƙonawa, shikenan sai ce wuta aikin ƙonawa an keɓe banda Ibrahim. Ke zama aminci a gare shi. Sai gashi wuta ta ci har igiyar da aka ɗaure shi da ita, da katakon da aka bankare shi da shi, duk ya ta cinye. Sai gashi zaune. Wuta ta gama ci. Inna fi dhalika la'ayati. Lalle cikin wannan tsiran Annabi Ibrahimu ɗin nan daga wuta akwai alama mai nuna ƙudura Allah. Liqaumin yu'minuna, ga mutane masu imani. Ce kai, Allah da iko yake. Wa qala innama ittakhastum min dunillahi awthana mawaddata bainakum fil hayati dunya. Annabi Ibrahim ya ci gaba da kiransu. Wato ba gulamu ne ba kaɗai. Wancan gulamu wanda aka damƙa shi a hannun sojojin duwatsu suka mutu ya dawo. Ya aka yi da kai? Ya ce na dawo.
Allah bai kashe ni ba. Allah ya tsayar da ni. Shi ce to za ka gane ku da ku aka damƙa shi akan na ruwa. Shi ma ruwan aka je can jirgi ya kife da su, shi ko yaro ya taso ya dawo. Kaga ba za ka iya kashe ni ba sai ka nemi taimakon Allah, sai ka zama bawa daga cikin bayin Allah. To shi ne za ka iya ka nemi izinin Allah sai ka kashe ni. Amma a matsayinka haka na kafiri baka yi imani da Allah ba, duk abin da za ka yi min a duniyar nan ba zan mutu ba. Allah ya riga ya yarda. Ai kuwa bai ga tayi ba dole ya haka. To ka dubi shi ma Annabi Ibrahim. Bayan ka samu ka fita daga cikin wuta ba ya ka tafi haka ba. Amma a'a ba ce ya tafi ba. Ya sake dawowa. Wa qala innama takhastu ainihin awthana min dunillah. Ku lura ku gani fa, gumaka fa kuka ɗauka kuna masu ɗa'a ba Allah ba. Waliyai kuka ɗauka, kaburbura kuka ɗauka, wasu itatuwa suka ɗauka kuna musu ɗa'a ba Allah ba. Mawaddata bainakum, don soyayya tsakaninku. Kila iyayenku ne, wakila menene, ƙauna ce kawai ta haɗa ku ba ma ba kan addini ba. Fil hayati dunya. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd. Ranar alƙiyaman Allah kai mu sashen ku zai yi tawaye da sashi. Za a yi bara'a wa juna. Bar gani ne wakila yan kwabbai na shiga tsakani, menene na shiga tsakani, wa habbaye. Ana nan za a je gobe kiyama. Za ka gani ba ji ba, yanzu an gaya ma ne baka ji ba irin ji na karɓa, kana ga irin su wane suna da abin da za su yi, wallahi ba su da abin yi. Kawai. Wa yal'anu ba'dakum ba'dan. Sashi zai wayi gari yana la'antar sashi. Mabiya za su la'anci wa'inda suka bi. Wa'inda aka bi za su juyo su ma su rama su ce ba ku da hankali ne, mu ina mun muku dole. Kira ko muka yi kuka bi mu. Har shaiɗan zai yi bara'a. Wa ma'awakumun nar. Yau dai gaba ɗaya makomanku wuta. Wa ma lakum min nasirina, ba ku da kuma wani mai taimaka ku. Ga ayoyi. Aya ta 24. Ai fama kana mujawabatu qaumi Ibrahima li Ibrahima. Ba wani abu ne ba an san mutanen Ibrahimu ga Ibrahimu alaihi salam hina da'ahum ila rabbihi ainihin kabula da'awatihi. Ba shine jawabin mutanen Ibrahimu ga Ibrahimu karɓan kiransa ba. Wal ihtida'a bi nushihi, da shiriwa da nasiharsa ba, wa ru'yata ni'matallahi alaihim, da ganin ni'iman da Allah ya kansu bi irsalihi ilaihim, ba wannan suka gani ba kwata kwata. Wa innama kana mujawabatuhum, amsar su ga Ibrahimu lahu sharra mujawaba, mafi munin amsa. To me amsa? Qalu uqtuluhu aw me harriquhu. Ai kaga da tace mummunan amsawa. Ashna'ul qatalati, ƙonewa shine mafi munin kisa. Wahum unasun muqtadiruna, su kuma lokacin mutane ne suna da iko tunda suke da gwamnati. Muqtadiruna lahumus sultan, iko na hannunsu lokacin. Fa alqawhu fin nar, suka jefa shi a wutar. Fa anjahu Allahu minha, Allah kuma shi ke da iko ya tsayar da shi daga wutar. Inna fi dhalika laayatin, tsiran Annabi Ibrahim akwai kudura, akwai alama mai nuna ikon Allah akan komai, liqaumin yu'minun. Faya'lamuna sihhata ma ja'at bihi rusul. Da wannan mutane za su san ingancin abin da manzanni suka zo da shi. Wato ba Annabi Ibrahim kaɗai ba, duk abin da manzannin nan suka zo da shi gaskiya ne, gaskiya ne.
Wa birrahum, da kuma yi musu da'a. Wa nushahum, da karɓan nasiharsu. Wa butulana qawli man khalafahum, da ɓacin maganganun waɗanda suka saba manzannin Allah. Wa naqadahum. Wa annal mu'aridina lirrusuli, mutanen da suke bijirewa manzannin Allah. Wa birrahum, suka riƙi musu da'a. Wa nusahum, suka bar maganganunsu. Wa butulana qawli ainihin man khalafahum wa naqadahum. Wa'innan su ne maganganun su rusassu ɓatattu. Wa annal mu'aridina lirrusuli, masu bijirewa manzanni gaba ɗaya, ka annahum tawasau, kai ka ce sun yi wa juna wasiya ne. Sai ka ce a ce na gaba suka faɗa wa na baya, idan aka zo aka ce muku kaza, ku ce kaza, kar ku yadda. Sai yasa wani ce a tawasau bihi. Wa hatha ba'dhum ba'dan, yadda kasan sashi ke koyar da sashi ala takdhibi. Aya ta 25. Wa qala, ainihin wa qala lahum Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce wasu fi jumlati ma qalahu min nasihi, cikin abun da ya faɗa masu na nasiharsa, na ainihin gaya masu ga mafita. Innama takhastum min dunillahi awthana, kun ɗauki gumaka ne ainihin ba Allah ba, mawaddata bainikum, saboda soyayya tsakaninku, fil hayati dunya. Ai gayatu zalika mawaddatun fid dunya, gayar wannan soyayyan duniya. Satanqati'u wa tadmahillu, soyayyar duniya ba ana nan za ta yanke, za ta narke. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da. Kuma ranar alkiyama habaye sashenku zai bijire wa sashi, sashenku zai dinga la'anta sashi. Za a yi Allah ya isa inda Allah ya sa ba ta amfani. Ay yatabarra'u kullum min al'abidina wal ma'budina min al-akhari. Za a samu bara'a kullum min al'abidina, kowa daga masu bautan da wa'inda aka bautatawa daga wancan. Masu ɗa'a masu bauta za su yi bara'a su yi tsine, haka waɗanda aka bi su ma za su yi bara'a za su tsine. Wa idza hushira nas, idan an tattaro halittun duniya kaf, awwalahum wa akhirahum, kanu lahum a'da'a, za su kasance makiya a gare su. Wa kanu bi ibadatihim kafiri, za su kasance suna bara'a da bautansu wanda aka bi kenan. Fa kaifa tata'allaquna biman ya'lamu annahu sayatabarra'u min abidihi. Jama'ar annabi, na'am, yaya tata'allaquna kuke kama biman ya'lamu wanda an san annahu sayatabarra'u min abidihi, zai yanke daga masu bautansa. Ya za ku ci gaba da riƙonsa? Ku kun san wannan ɗin nan ba shi ke da komai, bai da komai a hannun shi. Zai yi bara'a gare ku gobe kiyama, ya za ku yi riƙo da shi? Yanzu misalin mutumin da yake maka zai kai ka aljanna, ko da ka aikata duk abin da ka aikata, kai ka san gobe kiyama zai yi bara'a gare ka, zai ce bai san ka ba. To me yasa zaka ci gaba da riƙonsa? Kuma in ka lura kamar yadda mawaddatu bainihim, kawai soyayya ce tsakaninsu, wannan soyayya za ta yanke. Wa anna ma'awal jami'i al'abidina wal ma'budina annar, makoman gaba ɗaya su wa'inda aka bautata wannan da wa'inda suka yi bautan nan wuta. Walaysa ahadun yansuruhum min azabillah, babu wani mahaloki da zai tare masu taimake su daga azabar Allah. Wala yadfa'u anhum iqabahu, bai iya tunkuɗe musu uƙubar Allah.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Fa'amana lahu Lut. Lutu alaihi salatu wassalam sai imani da Annabi Ibrahim. Cikin manya-manyan za a ce sahabbansa Annabi Lutu. Yaje lokacin kafin ya zama annabi. Wa qala inni muhajirun ila rabbi. Yace to ni mai yin ƙaura ne zuwa ga Ubangijina, zuwa ga wata ƙasa wanda Ubangijina ya neme ni don koma can. Kaga bai tashi tafiya ba sai da aka bashi umarni. Innahu huwal azizul Hakim. Shi Allah shine buwayayye, shine mai hikima da ya kaddara haka. Yau da dama sai ka ga mutum shi tunaninsa, musamman irin tunaninmu yanzu, mutum ya fi son yana nan cikin gari, yana wa'azi a cikin gari, da haka zai zama malamin duniya. Shi ikon Allah. Yanzu ba ga Annabi Ibrahim ba sai ya baro Iraki can Oron inda nan ne babban birni inda babban sarki yake hamme da awan Allahntaka. Ya baro ne dawo Sham ƙauye. Daga ƙauyen ya shigo Misira, Misiran ba kanta ya sake kimsawa ya koma daji. Ka dubi inda aka yi ɗauki matarsa guda ɗaya kai can cikin ƙungurmin daji. Amma kaga da yake Allah ne mai ɗagawa, yau gashi dukka waɗannan biranen Makka ta fi su. Kiran Makkan nan da na yi a baki yanzu, ina jin wasu sun ce Allah ka kai ni wuri. Wasu sun yi, ni na ce kai nake so Allah ya kai. Allah kai ni wuri. In je in ga duniya. To malam ƙungurmin daji ne wurin nan, ba itatuwa, babu mai duwatsu ne ga sunan wuri, rana ce da rani ƙayau. Kila ba abun da zaka gani a wurin nan sai irin kunamin nan duhu. Irin manya-manyan kunamin nan, ku dubi in kuka ɓamɓaro dutse a ƙasa. Ba abun da kuke jin tsoro a ƙasan dutse nan in ba kunama ba. To haka duwatsun suke. Wurin na ya koma gaira zai zar'i. Ya koma can. To amma da yake Allah ke ɗagawa. Kai mai neman suna ka daina wahala. A duk inda kake in Allah ya karɓe ka za ka yi suna. In kana daga cikin waɗanda Allah ya ƙaddara za su zama wani abu a duniya, dukkan sauran da saman nan za a take su ƙasa ka daga ka hukansu. Nabi Annabi Ibrahim sai da ya kai martaban shi ne mutum na biyu a duniya. Kila ma ya zama na ɗaya. Tunda waye wanda ke ɗaya da shi gaban wanda ke gaban shi ɗaya ne annabi, ɗan shi ne ko. Ɗan shi ne ke gaban shi, Annabi Muhammadu. Amma shi ɗin nan sai da zama martabar Khalil. Khalilullahi. Ɗan shi ma jikansa ya zama Khalilullahi, to nan ne aka ɗaga ɗan sama da shi kakan. Ta ga gauna duk ka duba ka gani, ka dubi dai ƙungurmin dajin inda suka sauka a nan Sham ɗin ko Falasɗin ɗin, daji ne. Ya danna ya shiga Misira ya gaba kanta ya koma. Matarsa bata ce ba za ta je tare da shi ba, kuma ana wa matarsa kirarin kyau. Tana tare da shi duk inda za shi, in lahira za su tafi su tafi tare. Kishiyarta ita ma haka, tun da zaɓaɓɓiya ce, suka ga abu zai kwaɓe ya ɗauke ta mai da ita can cikin ƙungurmin duwatsu. Yau ga wurin ya zama tsakiyar duniya. Tsakiyar duniya.
To don haka nan kullum ka zaɓi yarda Allah, don ka tashi daga nan ka koma gari kaza, in Allah ya ɗaga ka a can sai ka ga abun mamaki, da nan kake ba inda za ka. Kana iya daga can ka shafe na nan ɗin duka gabaki ɗaya su koma ƙarƙashin ka. Abu ne a hannun Allah. A matsayinka musulmi, a matsayinka mai imani da Allah, ba ka shakka a tura ka duk inda za a tura ka aiki. Wannan girma wani abu ne, in ma girma bai samu ba, ka ga ka samu aljanna kawai ya fi ma. Huwal azizul Hakim. Don da duk tunanin mutane ne ce a bai son ya matsa daga binni saboda binni shine kaza, saboda tumi a cikin binni. Wa wahabana lahu Ishaq. Yana barin nan take muka yi masa kyauta, Allah ya bashi baiwan ɗa Ishaqa wa Yaqub da jikansa ɗan Ishaqa. Waja'alna fi dhurriyyatihi nubuwata. Sannan muka sanya annabtaka a zuriyarsa kaɗai, muka keɓe annabtaka daga kan Annabi Ibrahimu, ba a yi wani annabi ba sai da zuriyarsa. Daga kansa. Sakamakon wannan ɗa'a da Allah da yi da wannan kama Allah da yi, tun da shi kaga ɗan gidan sarauta ne, ya fice gaba ɗaya banza da sarautar. Ya ƙyale ta, ya gwammace ya tafi a ƙasa, ya bar inda yake. Don da ya zauna tare da su za a yi masa miliyan na arziki. Ya je bai so, Allah ya fi shi. To gashi sakamakon da aka yi masa, duk annabin da aka aiko a bayansa daga zuriyarsa ne. Wal kitaba, da littafin duk da aka saukar wanda ake karantawa a kawai addini a ciki. Wa atainahu ajrahu fid dunya. Muka ba shi ladansa a nan duniya. Wa innahu fil akhirati lamina salihin. Aya ta 26, ai lam yazal Ibrahimu alaihi salatu wassalam, Ibrahimu bai gushe ba, yada'u qauma wa hum mustamirruna ala inadihi, suna ci gaba da taurin kansu su kuma. Illa annahu amana lahu bi da'awatihi lo amana lahu Lut, Lutu ya yi imani da shi ta hanyar kiran Annabi Ibrahim. Alladhi nabba'ahu Allah wa arsalahu ila qaumihi kama sayati dhikruhu. Wanda Allah ta'ala ya yi magana da annabi Lutu, anin ya aiko annabi Lutu zuwa ga mutanensa kaman yadda labarin zai zo. Aiko an gama cin nasara. A cikin ɗalibanka har ga annabi. Da cikin ɗalibansa wanda yake kira mabiyansa cikin sahabbansa har akwai annabi. Lokacin bai san zai aiki annabawa ba ma ba. Me ake nema? Kuma wannan yana nuna jama'a kai ba jama'a hayagaga ake nema da yawa ba. Da a ce an cika masallacin nan ba masu imani, kwanda ‘yan kaɗan masu amfani. Kwanda masu zuciya ‘yan kaɗan. Da a zo a ce a tattara jama'a daga nan sun wuce kwalta, sai da jonin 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 za a ji magana su, in an yi magana su yi haya. La, ka samu ‘yan kaɗan masu imani, ‘yan kaɗan masu zuciya sun fi yuyuyu. Sun fi yuyuyu. Ai kuna kallon yadda masu yuyuyun suke karewa a yuyuyunsu. Amma Allah ya baka masu imani tsayayyu ‘yan kaɗan tuttur masu istiƙama. Aula. Kullum ai za ka ji ba a yabon da yawa, sai ya ce ƙalilan ma ya tazakkaru. ‘Yan kaɗan su ne nitsatsu, kaɗan suke ganewa, kaɗan suke fahimta. Hatta in ka ganku da yawa dole ka fara tsoro, ce to an yi ba wata annoba ce kuma take nema ta faɗa mana ba. Kada ka yi murna ka ga hayagaga. Hayagaga ridididi ta rugo ta shigo haka ta ɗaga haka, ka fara ja da baya baya. Kada ka ce taqaddum, laysa kullu jama'a taqaddum. Ba taqaddum ba ne ba. Saboda haka nan ka dubi da Annabi Ibrahim shi kadai haka ya baro garin. Ina jin daga shi sai wannan dan uwan nasa sai matarsa suka baro garin fa.
Amma tashin farko shi wannan guda ɗayan da ya zauna tare da shi, ya yi haƙuri, shi kawai aljanna yake nema, ba ya biyo shi ne ba don a ɓantara masa ya zama annabi wata ran ba, ya biyo shi ne a matsayin masu na bautan Allah. Tafiya ta tafiya sai aka ce to kai ma dai zo shiga. Yau ka ɗora. Wa qala Ibrahim, hai kaga wannan sai baka nutsuwa. Kada ka je wajen karatu ka ga mutane, kila mutane da yawa ma kana shigowa a watsi. Kila ba mamaki kai ɗin nan in tsarkakakke ne na banza ba su iya zama da kai. Da kowa ya kalla ga ina, ai wannan ba zai bari ba, wannan ba zai saki, ba zai bari a yadda ake tsoyo, ai wannan ai kaza, ai wannan takurawa ne, ai wannan kaza ne. Duk su fashe na kirki sai su zauna. A wannan alaka wannan ku dubi wata rana wani da ya zo Madina ya zo yau ciwo gobe ba ciwo kai ya kwashi kayan zance shi ba zai iya zama a Madina ba. Annabi ce kun gan shi Madina yadda ka san zuga zugi haka, zuga zugi haka take, tana babbaka duk wani da banza da ya zo. Sai inda aka babbaka shi ya cije ya murje ya dake ya tsake shi kenan sai aka ci gaba tafiya da shi. Amma da ya zo da zunubansa kaza abu ne ya fara yanzu ne zai ɗauki jakarsa ya wuce. Gada ga ɗauka cewa an ce wane ya fita ko wane ya fita kila akwai matsala. Alheri ne na banza ne. Allah ya cire muku shi lami lafiya. Maimakon ibar muku shi ya dinga haɗa fitina a tsakaninku. Sai Allah cire muku shi. Wa qala Ibrahimu hina ra'a anna da'wata qaumihi an
Mutum taruwan jama'a su yawa.
Eh.
Wancan alamar nasara ne akan masu gangarowa.
Masu zuwa.
Al'umma su gangaro su zo su karɓa alamar nasara ce.
Ba nasara ba duka dai ba. Haya gaga ne wani lokaci. Za su zo haya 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 su zo suna zuwa za ka ga na ba za su koma. Na kirkin sun zauna. Na kirkin sun zauna. Amma kada ka ga cewar misali a ce maka ka buɗe makaranta ka ga nan an zo ana rijista can haba in suka taru makarantar nan ba sa ba sai ta so tale daga hannunka. Ko ta fashe maka. In ta tashi watsewa gaba ɗaya ka ta watse. Amma ka ba abu da ya faru kaɗan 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 wata rana a turmushe shi ya sake mirginawa ya juye ya tsike mai ɓalla shi sai ya shirya. Akan haya gaga. Ba gani ko in za ku buɗe makaranta ko sai ku yi ta cela a sanar a gidan rediyo za a buɗe makaranta kaza, za a fara sai da form, za a yi wane ne ga bana ga menene da kaza ce haya gaga kuka tara. Ka buɗe ta kai kaɗai da saboda 'ya'yanka sai 'ya'yan abokanka sai menene ɗin ku ɗaya ɓula ce to makarantar ma za a yi ba a yi a sarari ce to a yi lallaɓawa ake yi. Daga nan sai dai a waye gari an yaye wannan, a ina aka samu wannan yaro ce ai ɗan makaranta kaza ne, ina aka samu wannan yaro ce ai ɗan makaranta kaza ne. Ha haka nan to lokacin to shi ne. Ko masallaci aka sanar za a buɗe masallaci rana kaza ga watan kaza da menene da haya gaga a taru. In ba za ba yadda aka taru ne aka za su watsa ɗaya bayan ɗaya. Ai mu mun ɗauka kaza za a dinga yi. To yanzu ƙarfe nawa za a dinga sallah? To yanzu za a dinga wahalar da jama'a. To shekaran jiya ka yi kaza. To wane ne ya yi kaza? Shi kenan sai ka ga ana wannan cewa kana za ce ba mu gayyace ka ba. Yayi ma abin da ka gani zauna bai ma ba akwai wurare da sun fi nan je ka can. Muna neman du'a'inka kawai kauce. Shikenan. Amma haya gaga inna rududu. Daga ga jama'a sai ka an ka dubi lancin mana. Sai a tara har da sarakunan ƙasar, har da sarakunan ƙasan waje. Sai ka waye gari kuɗin da aka faɗi aka za a samu sai ga ba a samu rabi ba. Sannan cikin wanda aka faɗi mabogi ne. Akwai lamba da yawa. Ba yanzu aka fara lamba ba. Tun da yanzu ana ce a ce zan turo yanzu ina abun nan ɗin nan yanzu ba a gida nake ba da na turo maka yanzu na ba da miliyan kaza na ba da kaza duk haya gaga. Amma kaga abun da za ku tara a nan? 1000 ɗai igala sanaka abokan ka su sa nasu. Wannan 100,000 da muka samu ko nawa muka da su ne kuɗi. Wancan duk lamba ce. Lamba ce.
Da buga bana da buga menene, da wannan kuɗi kuka tara na takardu ya isa ku sa fandisho. Amma haya ga wannan yana ‘yan kaɗan su ne masu albarka. Ya zama in za su taru wato su taru su zo kaɗan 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 kaɗan. Ba gani mugaye suna shigowa ce to ai babu wurin shiga. Su inda suke so suna shigowa ce ina kuɗi su shigo hannunmu. Liman bai yi sallar da ta cancanta ba. Ƴaƴa ya kamata kaza kaza. Ya kamata a ina kun saki. An gama kafa. Yanzu sai bi. Ko ka zo mu tafi tare ko ka tafi abinka. Shikenan. Wa qala Ibrahim hina ra'a anna da'awata qaumihi. Annabi Ibrahim lokacin da ya ga kiran mutanen nan nasa la tufiduhum shay'a. Eh, karantar wanda ke yayi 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 abun nan ba fa'ida. Yace inni muhajirun ila rabbi. Ai hajirun arda so mai barin muguwar ƙasa, tun da jama'ar da ba ta buƙatan addini ai muguwar ƙasa ce. Anguwar da ba sa son addini muguwar anguwa ce. Wa muhajirun ila al-ardil mubaraka. Zan yi ƙaura zuwa ga ƙasa mai albarka, ƙasa masu son Allah, masu son addinin Allah. Wa yasha. Innahu huwal aziz. Allah shi ne buwayayye. Ai alladhi lahu al-quwwa wa huwa yaqdiru ala hidayatikum. Yana da ikon fahimtar da ku addini, ɗora ku akan addini. Walakinahu hakimun, sai dai Allah mai hikima ne. Aini man maqatadat hikimatuhu zalika. Abinda hikimarsa ta yanke wannan, aini walakinahu hakimu maqatadat hikimatuhu zalika. Eh,
A ƙarƙashin mutum yana zama cikin danginsa, shi ya lura ba sa buƙata, ba sa samu mutum ne ba su yana zama zuwa kuma da aka nema.
inda ƙwarai kuwa zai iya komawa, sai dai amma fa kai magana kai jumla kai shi dangin nan nasu kayi musu, yayi musu abin da ya cancanta a yi musu. Kaga ka dubi Annabi Ibrahim shekarar sanawa yana kira kafin ya ba su. Ko Qur'ani ka tsaya iya nan ka ce ya abati lima ta'budu shaitan, ya abati lima kaza, ya abati, ya abati, ya baba kana bautan abun da ba kaza ba. Ya tara mutanen gari, ya tara kaza ɗin garin ɗin, a yi kaza. Kaga har sai da an suka waye gari babansa na nan, danginsa na nan, aka haɗu aka jefa shi wuta. To lokacin da suka taru suka wurga ka wuta ko suka jefa ka wani abu mai kama da haka ka tsallake, kana iya bar musu gari. Amma ba haka kawai baka ce jama'a ku ji tsoron Allah, su ce maka ba za a ji ba. Kai suke faɗa da kai ba da Allah suke faɗa ba. Dole ne ka bi su, ka bi su, ba formula ne ba da ka je ka yi mutane karatu ka zo katar da za ka yi karatu ba wanda ya zo ka ce mutane na makiya Allah ne na bagare. Ha. Abin da za ka ɗauka laifinka ne, kai ne baka iya jan hankalinsu ba, sai ka roƙi Allah ya baka fasaha ta jan hankalin jama'a. Ya nuna maka ayyukan da idan ka aikata su mutanen nan za su so ka. Tare da dama annabi ma ya faɗi abun nan ɗin, izhad fi bima inda nas yuhibbaka nas. Muna mu formula mai sauƙi ne. Ka guji abun hannun mutane za ga suna son ka. Fi ma inda nas, ka duba ma inda nas. Idan mutane ka fuskanci ba sa son a ci musu abinci ko abincin su kakkaci. Akwai kabila da ba ta ba da abinci. Akwai kabila da in ka je wurin su idan baka ci abinci ba kun bata. To kaga matsayin ka da da'i ka san irin wa'annan a ilmun nafsi, a psychology duk inda ka shiga zaka gano wannan kabila ga halinta. Wannan kabila halinta ruwa, wannan kabila halinta kaza, wannan kabila halinta kaza, sai ka zauna da su da irin halinsu. Walamma atazalahum, lokacin da ya kaurace masu, wa faraqahum, ya ainihin rabu da su, wa hum bihalihim, suna nan a matsayinsu ba su canza ba. Ai kaga wannan hijira ta yi kama da irin hijira Annabi Muhammad. Ba ka dubi fa shekara sana ba, shekara 13.
Ha? Bai basu ba. Ai kaga he lokacin da aka yi meeting ko au ya qatuluka aw yukhrijuka. Menene ba akwai ɗayan kafin nan? Eh? Yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. Kaga ita suka ce a kulle ka na rai da rai. Ala bashi in ka mutu komai ya kare. Wasu suka ce a'a, a kashe shi kawai shine hallo. Wasu suka ce a'a, a kore shi a garin. To lokacin nan ne Allah ya ce zo ka bar garin. Don kada ka je ka ɗauki wannan. To da mutane na sun ƙi bin gaskiya, sun ƙi jin gaskiya, ni kenan ni na tafi na bar su. In ka bar su ka zama annabi Yunusa. Kana fita ka faɗa hannun giwa ko hannun zaki. Ko cikin wani haɗari mai laifi kake? Ka zauna nan. Ka ji labari sun ce za su kashe ka. Ka ji labari sun ce za su yi maka kaza. Ka ga alamomi da gaske ne ko kwarmato ka je ana cewa haka kawai ma yara a gari ba sai ka ga sun rubuta sun sayo lufafa sun miƙo ma ba. E gala ga lufafan ka da za mu kashe ka. Ya gani kwakwazo kwaran da hau majalisansa. Ai kawai aka turo maka da lufafa za mu kashe ka, sai ka ajiye ta baka ga kowa. Sai ka mai da ita shimfiɗa. In ka fito ka ga jama'a sun taru da ya ka zo da kyallen ga ka shimfiɗa. Su gani ice ko suna cikin wanda suka turo da lufafa yanzu a kanta ma mun masa ma abun zama. Sharrin mutanen mu ne sai su dinga firgita ce wa yanzu nan a ga jini na kwarara a ƙasa. Duk masu irin maganar nan ba su ya kashe ka. Ba in kashe ka za a yi ba su ne ba. Wani ne can zai zo ya kashe ka, amma wa'annan masu cewa sai mun yanka ka, sai mun kashe ka, sai mun ma kaza, ba za su iya ba. Mai faɗa bai aikatawa. Matsoraci ne mai faɗa. Matsoraci ne na ƙarshe. Shi ne. Yadda yake da tsoron nan ya ɗauka kai ma haka ne ya rubuto ma alfafa. To Allah ya ji kanka. Ga cikin lufafan nan wane ni ma dai ba haka na so ba, amma dai an riga an yanke kashe ka za a yi. Matsoraci kawai in ka ga wannan dai kai dariya. Kada ba ka faɗi tukuna. Bai kai ka faɗa wani wannan maganan ba. Fa amma ma yuzkaru fil isra'iliyati. Amma akwai riwayoyi da ake ruwaitowa a Isra'ili na Isra'iliyati anna Allah ta'ala fataha ala qaumihi baba ba'uda. Allah ya buɗe baba ba'uda, ma'ana ƙofa sauro. Can inda Allah ya halicci sauro, Allah ya buɗawa su mutanen Namarudu, mutanen Annabi Ibrahim ɗin sauro. Fashariba dima'ahum, sauran nan da ya zo sai da shanye jinin mutanen Annabi Ibrahim. Wa akala luhumahum, sauran nan jini ya ƙare ya koma ya dinga cin naman su. Wa atalafahum, ya halaka su an akhirihim. Fa hadha yutawaqqafu al-jasbu bihi. Irin wannan riwaya ana kamewa daga riko da shi. Ga ala dalili shar'i, in an samu aya ko ingantaccen hadisi sai a ɗorar, amma in babu wannan babun kama ne ba. Walam yujad, ba a samu ba kuma. Falau kana Allah ista'asalahum, inda Allah ya keshe su irin kisan tumɓukewa bil azabi, la zakarahu kama zakara ila kal umamil mukaththiba, kaman yadda ya ambaci halakan al'ummomi masu ƙaryatawa. Walakin hal min asarari zalika, daga sirrin wannan annal khalila alaihi salam, shin zai zamo daga sirrin wannan ƙyale su da aka yi, suka ci masa mutunci, suka yi masa duk abin da suka yi masa, ya ƙyale su, shine dalili Allah ta'ala ya shi min arhamil khalqi, mafi jin ƙayin halittu, mafi tausayin halittu, wa afdalihim wa ahlamihim. Annabi Ibrahim ya fi kowa, ya fi su haƙuri, wa ajallihim, saboda haƙuri da da mutanensu, kaga bai tsine masu ba. Duk abin da suka yi masa, a kama ka a jefa ka a wuta, baka ce Allah ya isa ba, Allah ka saka min ba, ya shiru. Falam yada ala qaumihi Ibrahim, bai mummunan du'a wa kabilarsa ba, kama da'a gairuhu. Tare da ya halatta mutum du'a'i in an cuce ka, ya halatta ka ce Allah ya isa.
Walam yakun Allahu liyajziya bisababihi azaban amma. Allah bai kasance zai yi sakayya ta gaba ɗaya ba ta dalilin Annabi Ibrahim. Don da ya tsine musu habba da ko abun da ya same su ya same su. Wa mimma yadullu ala zalika, daga abun da ke nuna mana wannan Annabi Ibrahim bai musu mummunan du'a'i ba, annahu raja al mala'ikata fi ihlaki qaumi Lut. Ya dinga ja in ja da mala'iku wajen da suka zo halaka mutanen Annabi Lutu. Suka ce ga inda aka turo su, to ya za a yi kuka je? To ai mutanen nan kila ba su sani ba, ba a'a ai kaza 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 ne. To ai garin akwai musulmai a ciki kuma shi ne za a je a halaka su gaba ɗaya. Ce to ai mun fi ka sanin abin da ke cikin mala'iku. To ai duk da kun fi ni sani, to ai ka san irin wannan hatsari in ya zo zai haɗa da wanda ya san da wanda bai ce kai. Ka tsaya nan. Allah ne ta'ala ya turo mu za mu halaka ƙasa. Saboda ganin sai ya bakin sai shiru. Na'am.
Wannan ya nuna kenan Annabi Ibrahim da Annabi Lut sun zamani lokaci guda a lokacin.
Lokaci guda shi Annabi Lutu ba shi ne ma aka ce ya imani da Annabi Ibrahimu ba? Har na ce muku ɗaya daga cikin sahabbansa ne? Yankin su da ba ai kaga tun da ƙasan inda Annabi Sazun ɗin ai na wajen ƙasar Larabawa, wancan kuma na Sham, shi ko Annabi Ibrahimu ya haɗa gaba da su da ina Makka ina Sham, kaga ta kan hanyar inda Annabi Lutu ɗin yake. Suna lokaci guda ɗaya suka yi. Lokaci guda. Hatta ma halaka mutanen Lutu ɗin Annabi Ibrahim masu halaka mutanen masu saɓo kafiran mutane sai da suka biyo ta gidan Annabi Ibrahim mala'iku. Ba suna hayi musu abinci ba. Ya musu abinci kaza kaza ga ba sa ci, daga nan hankalinsa ya fara ya ce a'a kwantar da hankalinka. Ai mu baki ne, kaji kaji kaji, muna maka bishara ba za ka samu ɗa kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Duk da haka ya bar maganan ɗan, bai bar maganan kaza mutanen nan na can. Allah ya masa tausayi. Kila shi yasa ai lokacin da aka kama bayi ɗin nan, Annabi Muhammad yana neman shawarar su Abubakar, su Aliyu, su Umar. Abubakar ya ce ka a kashe su duk danginka ne, ka karɓi fansa, a samu kaza, a samu kaza, kila wata rana su musulunta. Wancan ya tashi ya ce mutanen nan ya kamata su ne suka fi gasa mu, su suka fi ɗora mana, kawai ka damƙa mana danginmu da suke tsammani danginmu ne, mu kakkashe su, duniya ta san ba mu da sani, ba mu da sabo ga duk wanda ya kafirce da Allah. Sai ya ce Allah ya saka muku da alheri. Shawarar ka kai irin ta Annabi Nuhu ne, kai ko shawarar ka irin ta Annabi Ibrahimu ne. To ni ma dai irin su shawaran baban zan bi. Wajadalahu, ya dinga ja da su, wa dafa anhum, yana kare mutanen ƙasan, wahum laisu qaumahu wallahu a'lam bil hali. Aya 27, wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Nan muka yi masa kyautan Ishaqa da Yaqub, ai ba'dama hajara ila Sham. Wa ja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab. Muka sanya annabta da littafi a zuriyarsa. Falam ya'ti ba'dahu nabiyyun illa min dhurriyyatihi. Annabi bai zo ba bayan Annabi Ibrahim face cikin zuriyarsa. Kaga wannan ai ƙarancin, kaga ba yawan ake lura da shi. Ba yawa ba, yadda ya kasance, yadda ya samu albarka. Wala nazala kitabun illa ala dhurriyyati hatta khutibu bi nabi bibinihi, har aka cika ce manzanni da ɗanshi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alaihim ajma'in. Wa hadha min a'zamil manaqibi wal mafakhir. Wannan yana daga cikin mafi girman daraja da kayan fariya. An takuna mawadul hidaya, ya dama sunadarin shiriya, war rahma was sa'ada wal falah wal fawz fi dhurriyyatihi. Rabauta na duniya gaba ɗaya ana samun ta ta zuriyarsa, ta hannun zuriyarsa. Daga zamaninsa haka ya tsaya ya yi abin da ya yi, saboda haka Allah ya saka masa da wa'annan kyautuka manya-manya zuriyarsa. To kaga harka ba maganan harkan yawa ne ba. Wa ala aidihim ihtadal muhtaduna, masu shiriya sun shirya ta hannuwansu.
Wa amana almu'minuna, masu imani suka yi imani, wa salaha salihun. Wa atainahu aktharahu fid dunya. Wa atainahu ko ajrahu, muka bashi ladansa fid dunya. Min az-zawjatil jamila, na kyakkyawar mace, fa'iqatil jamal. Nan kuma inda zaka ga abun mamaki ba abin ni ta tsaya ba. Ka dubi dai inda aka dinga duk tafiyan ƙasar nan fa da ita aka yi, daga Iraki suka nausa suka sauka Sham. Daga Sham suka tsulla suka faɗa Misra. Abun da ya fidda su daga Misra ya fidda su, ina nan tare da matarsa kyakkyawa, wani bai ruɗe ta ba. Shi yanzu ke kina nan kina tashan wahala, kina tabin wannan tsohon ku kenan, daga wannan dutse sai wancan dutse, daga wannan kaza. Sannan ma inda hankalinka zai kwanta ka san magan da ke maka dan gidan sarauta ne. Kuma ka san ko dan gidan sarauta ne, auren da zai wahala ba ƴar gidan sarauta ba. Tunda aure ne tun na gida. Ita kuma ta ce ta ji ta gani ta yi imani ba cin amana. Ka duba lokacin da Allah ya kare ta ɗin nan, aka ba ta baiwa a Misra, ta ce to kaga yanzu ya kamata muna da ya ina zuɗa muna zaune da kai shekara da shekaru, Allah bai kaddaro mana ba, yi sadaka da ita. Kila Allah ya ba mu rabo. Ba kishi. Mata ba maganan kishi. Alhamdulillah mun taɓa samun me yake da suna a cikin wannan tafiyan wata mai kama da wannan Saratu. Sai dai da gaske take ba da gaske take ba, Allah ya san abin da ke cikin zuciyarta. Ita bata aihu ba. Har ta mutu tana kuka da hawaye, sai ta ce wa mijin ya nemo matar da ya nemi wata yarinya ya aura, kila Allah ta taimake su su aihu. Mun yi ita ma ta mutu. Ba a aihun ba kuma ta wannan abin da ɗin ba sabo ba. Illa ta aiko wata yarinya ta riƙe. Mace mai kyau, amma bata damu, duniya bai ruɗe ta ba, kyanta bai cutar da ita ba. War rizqil wasi, to bayan an yi sadaka da ita din ne da ta aihu, sharrin shaitan zuciyarta ta dinga raya mata, shikenan sai Allah kuma ya kawo ita ma kishiyar ita kuma, ita ma wata baiwa Allah, sai ta ce wa Annabi Ibrahimu, kaga yar uwata hankalinta na tashi na haihu, zuciyarta na tashi, ko za ka canza min wuri ne? Saboda zuciyarta ta daina ɓaci. In ta kalla ta kalla, gashi Allah bai ba ta aihuwa ba, gani ni Allah ya bani aihuwa, kuma bugo da ƙari namiji, ka canza min wuri. Kaga in wata ce to ka sake ta mana, tunda ba ta aihuwa wahalar banza kake yi. Ha, ita ce canza min wuri. Shi ne ka ɗauke ta ka ji ajiye ta ƙungurmin daji, ka dubi abin da Allah ya saka mata a can. Ka dubi ita wannan ɗin kuma abin da Allah ya saka mata dai. Wannan ƙabilun guda biyu, Isra'ilan ainihin jikokin Yaƙubu da wancan jikokin Isu, yanzu suke riƙe da duniyan ai. Illa minhum salihun wa minhum duna zalika. War rizqul wasi'u, da arziki mai yawa, wal auladul ladina bihim far qarrat ainuhu, da ƴaƴaye wanda ainihin ransa ta ji daɗi ta dalilin su, qarrat ainuhu, ya samu nutsuwa, idonsa ya yi sanyi da su. Wa ma'rifatallahi, ga sanin Allah, wa mahabbatahu wal inabata ilayhi. Wa innahu fil akhirati, Ibrahimu alahira lamina salihin. Bal huwa wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama afdalus salihina ala al-itlaqi wa a'lahum manzila. Fajama'a Allahu lahu baina sa'adati dunya wal akhirah. To sai mu tsaya ana. Alhamdulillah, ko akwai tambaya? Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.